Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 8 na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana tashi da asuba ko sallah ba ta yi ba, ta ɗauki wayarta ta kunna ta shiga dubawa. Wani ko ya turo mata da amsa. Wayar ta kai minti 10 a hannunta tana jiran shigowar reply ɗin shi, bai shigo ba. A sanyaye ta miƙe ta fita domin ɗaura alwala, tana shigowa ɗakin ta sake ɗaukar wayar tana dubawa. Ganin alamun shigowar saƙo ya sa hannu na rawa ta buɗe. Tsaki mai ƙarfi ta ja, ganin message ɗin daga MTN ne. Jefar da wayar ta yi kan katifa. Idanunta na ƙoƙarin kawo ruwa. Ta shiga tayar da su Saddiƙa daga baccin da suke. Suna buɗe ido ta ce, ku tashi ku yi alwala ku yi sallah. Saddiƙa ta sako da sauri ta buɗe akwatin kayansu. Makilin da brush ta ɗauka ta fita domin ɗaura alwala. Cikin tsawa ta kalli Musaddiq kamar shi ya mata laifin. Ta ce, kai ba za ka tashi ba sai na gaggaura maka mari ko? Yaron ya tashi a firgice yana kallon ta. Da hannu ta nuna masa ƙofar fita ta ce, ka je ka yi alwala, gari ya waye. Saukowa ya daga katifar, shi ma ya ɗauki abin wanke baki ya fita. Hijab ta zura ta gyara dadduma ta tayar da sallah, tana idarwa ba ta yi wata addu'ar kirki ba. Ta sake ɗaukar wayar tana dubawa. Har yanzu dai babu amsa. Tsaki ta dinga ja, zuciyarta na wani irin tafarfasa. Babu shakka Abba Abbas da gaske yake. Ta san ya ga text ɗinta. Kunya ta hana shi ba ta amsa, shi yasa ya share ta. Lambar Salim ta laluba ta shiga kira, sai dai wayar a kashe take dan bai tashi ba ballantana ya kunna wayar. Miƙewa ta yi ta koma bakin katifar ta zauna haɗe da cire hijab ɗin jikinta. Lambar Abba Abbas ɗin ta sake nema ta ƙara tura masa wani text ɗin kamar haka: Abba, ina jiran amsa, na san dai ka ga text ɗina, don Allah ka bani amsa. Shin kai ne ka nema aure na ko kuma su Baba Malam ne suka baka ni? Tura masa ta yi ta zura wayar ido tana addu'ar Allah ya sa ya yi mata magana. Shi kuwa Abba Abbas yana kwance, Halisa na matsa masa jikinsa yana lumshe ido. Baccin da ya tara kwana da kwanaki ne yake damunsa. Tun da Halimatu ta rasu bacci da nutsuwa suka ƙaurace masa. Mutuwar Halimatu babban gibi ta yi wa rayuwarsa. Gani yake ma ba zai taɓa samun mace ta gari kamar ta ba. Ya yi yunƙurin auren Naja'atu ne ba don komai ba, sai don ya san ita ɗin tarbiyyar Halimatu ce. Yana kwaɗayin ta zama matarsa domin Hausawa suna cewa gida bai ƙoshi ba to ba za a ba wa dawa ba. Bayan haka kuma yana tausaya wa 'yan 'ya'yansa sosai saboda yanzu suna buƙatar mai kula da su, sun saba da mamansu sosai. Dole idan suka dawo gidan suka ga babu ita su shiga damuwa. Amma duk rintsi idan suna kallon Naja'atu a gidan kuma a matsayin matarsa, to za su samu sassauci a tare da su. Babban abin da yake ɗaga masa hankali a cikin al'amarin shine yadda zai tunkare su da maganar Salim da Naja'atu. Gabaki ɗayansu bai san abin da zai ce musu ba. Salim ba shi da uban da ya fi shi, haka nan ita ma Naja'atu ba ta da uban da ya fi shi. Tabbas da zai iya haƙura, da ya haƙura ya ƙyale sun yi aurensu. Amma baya jin zai iya janye ƙudurinsa don komai ba sai don samun walwala da farin cikin 'ya'yansa guda biyu. Saboda ya riga ya sani cewar babu wata mace da zai aura ta riƙe masa su tsakani da Allah. Shi yasa yake ganin auren Naja'atun shi ne fa alkhairi a gare su baki ɗaya. Ɗan juyawa ya ɗauki wayarsa ya buɗe text ɗin ya sake buɗewa domin ya sake karantawa, sai ya ga wani ya sake shigowa. Ya buɗe idonsa sosai yana karantawa. Murmushi yayi wanda ya sa Halisa kallonsa da sauri ta ce, Allah ya sa alkhairi ne, na ga kana murmushi. Kallon ta yana ƙoƙarin rufe wayar don ganin tana leƙo da kanta tana so ta ga abin da yake wa murmushin. A hankali ya ce, alkhairi ne insha Allah. Ta ce, to Allah ya tabbatar mana da shi. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin tana faɗin, bari na shiga kicin na shirya abin karin kumallo. Ya bi ta da kallo ba tare da ya ce mata komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke bayan fitarta daga ɗakin. Tabbas idan Halisa ta ji wannan babban al'amarin akwai tashin hankali. Ya riga ya san halinta da mugun kishin tsiya, uwa uba kuma tsakaninta da yarinyar ba sa jituwa ko kaɗan. Yanzu yadda zai tunkare ta da maganar yake tunani. Kira ya shigo wayar da ke hannunsa, ko da ya duba lambar Naja'atun ce. Ya yi saving da my daughter. Kamar kada ya ɗaga sai kawai ya kundin bala ya ɗaga wayar yana ɗan gyaran murya. Kafin ma ya ce wani abu ya ji shashshekar kukanta a kunnensa.
Jikinsa ne ya yi sanyi, ya sassauta murya irin yadda yake mata idan tana irin wannan kukan. Ya ce, "Daughter, ya aka yi? Kuka da sassafe, ki yi shiru mu yi magana ko?" Hanci ta shaƙa, zuciyar da sai ta farfasa take, ta ce, "Abba, tun jiya na turo maka da text. Baka bani amsa ba kuma na san ka gani. Don girman Allah ka bani amsar abin da na tambaye ka. Ko na samu zuciyata ta yi sanyi." Jim ya yi kafin ya ce, "Kin gani ban ga text ɗinki ba. Ballantana na baki amsa, amma ko me kika rubuta min a text ɗin? Ina sauraron ki yanzu, ki faɗa min." Cikin rawar baki ta ce, "Jiya bayan ka sa Salim ya kawo mu gidan baban malam shine na ji suna wata magana wacce ta sa raina ya kusa fita daga jikina. Ashe wai kai ba kai ne ka haife ni ba? Sannan babban abin da ya firgita ni ya sa na shiga cikin halin damuwa da tashin hankali. Wai kai ne da bakinka ka ce musu su baka ni na zama madadin matarka da ta rasu. Shi ne nake ganin kamar su ne suke so su yi wannan haɗin da bai dace ba. Ai abin kunya ne a ce wanda nake amfani da sunansa a ko'ina a matsayin mahaifina a ji shi ne kuma zai aure ni. Ina zan saka raina idan hakan ya tabbata?" Cikin sarƙewar murya ta ƙarasa maganar, shiru ya yi kawai yana jin saukar numfashinta a kunnensa. Bakinsa ya yi masa nauyi, ga baki ɗaya ma ya rasa me zai ce mata. Murya na rawa ta ce, "Abba, wannan shirin da kai yana nuna min cewa da gaske ne maganar daga bakinka ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai co da wannan furucin naka, Abba. Dan girman Allah ka janye wannan maganar da kai. Na rantse da Allah ba zan iya zaman aure da kai ba. Ni a matsayin uba na ɗauke ka." Tana wani irin kuka take masa magana, ya ji jikinsa duk ya mutu. Gumi ne ma yake tsatsafo masa kamar ba safiya ba. Da ƙyar ya iya cewa, "To na ji maganar ki, zan yi shawara a kai. Idan da akwai yiwuwar na haƙura da ke, zan samu su malam ɗin na faɗa musu duk shawarar da na yanke. Ki daina kuka haka, kada ki janyo kanki wani ciwon na daban." Ta ce, "To Abba, ni da daina kuka, ai sai na ji maganar wannan auren ta rushe sannan zan daina kuka." Mamaki ya kama shi da jin maganar da sai ma ta bashi dariya. Yayi kaɗan kafin ya ce, "Naja'atu, me yasa ba kya son na zama abokin rayuwarki?" Ta ji wani irin faɗuwar gaba jin abin da ya ce, ta ce, "Abba please, ba girman ka ba ne, don Allah kada ka ƙara yi min wannan maganar, kai ubana ne. Salim kuma shine abokin rayuwata." Kishi ne ya kama shi jin abin da ta ce, kawai sai ya kashe wayar ba tare da ya sake cewa komai ba. A jiya zuciya ta sauke bayan kashe wayar tasa, ta juya tana kallon bayanta. Saddiƙa da Musaddiq sun fita daga ɗakin tun ɗazun. Ta ji daɗin hakan sai ta miƙe ita ma ta bi bayansu ɗakin Baba Talatu. Suna zaune a kusa da Baba Malam suna karyawa da kunu da ƙosai. Ta shiga da salama a bakinta. A hankali ta tsuguna kusa da Baba Malam tana gaishe shi, ya amsa cike da kulawa yana ɗan nazarinta. Ganin idanunta sun yi jawur, ya ce, "Ya kwanan kuka?" Ƙasa ta yi da kanta, Baba Talatu ta ce, "Kina so ki janyo wa kanki damuwa da ciwo. Da kin yi halin Halimatu da baki yi mana gardama ba. Halimatu komai muka umarce ta da shi tana mana biyayya daidai gwargwado, amma ke tun jiya ake magana ɗaya da ke. Idan kika bijirewa umarninmu baki kyauta mana ba kuma baki kyautata wa ‘'yar uwarki ba. A yanzu babu abin da za ki yi ki sa ta farin ciki illa ki zama madadinta, ki tallafa abin da ta bari, ga su nan suna kallon ki." Ta nuna su Saddiƙa da ke zaune. Shiru ta yi ta kasa magana, ba wai don ba ta da abin cewa ba, kawai dai ba ta son su yi ta sa'insa da iyayenta. Baba Malam da shiru ya ɗauki kofin kununsa yana sha yana haɗawa da ƙosansa da ke cikin wata silba da ke gabansa. Sadiqa ce ta zuba mata kunun ta ajiye mata a gabanta, sannan ta miƙa mata abin da ƙosan ke ciki ta ce, "Yaya Naja'atu, gashi nan ki karya ke ma." Kallonta ta sai ta ji zuciyarta ta tsinke sosai, yaran suke ba ta tausayi. Sadiqa ta damu da ita sosai, ko da can ba ta son ta ga ɓacin ranta. Tabbas a wannan lokacin ne ya kamata ta yi mata sakayyar abin alherin da ta daɗe tana yi mata. Domin Saddiƙar ta ji daɗi ya sa ta ɗauki kofin kunun tana kurɓa a hankali, tana haɗawa da ƙosan da ke gabanta. Baba Malam na gama karyawa sai ya ɗauki rediyon sai ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Idan kun gama kun kintsa ku shiga gidan Alhaji da ke da su Saddiƙa ku gaishe da su." A sanyaye ta ce, "Insha Allahu." Takalmansa da ke bakin ƙofa ya sa ya fita daga gidan, hannunsa riƙe da rediyonsa. Suna gama karyawa sai suka yi wanka suka shirya tsaf. Naja'atu da Saddiƙa suka shirya cikin kaya iri ɗaya, hatta da ɗinkin jikin atamfar iri ɗaya ne, komai iri ɗaya. Abba Abbas yake yi musu, baya bambanta su. Sai dai gurin ɗinki na Naja'atu yana ɗara na Saddiƙa da wani abun. Milik ɗin hijabi ta yabo ne a jikinsu ya sauka har ƙasa. Suna ƙoƙarin fita daga gidan da nufin shiga gidan Alhaji Sama'ila. Shi da Salim suna ƙoƙarin shigowa cikin gidan.
Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da cewa shi ne kafin ma ta yi wani yunƙuri sun shigo shi ne a gaba, Salim na take masa baya. Yana sanye da farar shadda ƙar ɗinkin tazarci har ƙasa da adon sirfani a wuyan rigar da hannunta. Kansa sanye da farar hula mai ratsin baƙi. A zahiri idan ka kalle shi ba za ka ce ya kai shekarun da yake da su ba. Za a fi tunanin shekarunsa ba za su fi 43 zuwa da 5 ba. Abba Abbas mutum ne ɗan gayu mai yawan ado da kwalliya kuma ma'abocin ƙamshi, shi yasa kullum baka ganin tsufansa. Dan idan ya ce ya kai matakin shekara 50 a duniya, da yawa wasu ba za su yarda ba. Sai dai kuma masu nazari da tunani idan suka yi masa kallon tsanaki za su fahimci cewa ya kai shekarun da ya faɗa ɗin. Da gudu Musaddiq ya je ya rungume shi yana faɗin oyoyo Abba, yana ɗan murmushi ya bashi hannunsa tare da faɗin barka da asuba magajin Abba. Musaddiq na dariya ya riƙe hannun mahaifin nasa suka gaisa sosai. Sadiqa na murmushi ta ce Abba ina kwana, ka tashi lafiya? A natse ya daga kansa yana kallon su ita da Naja'atun ya ce lafiya lau na tashi, ina za ku je da sassafe haka? Yana kallon Naja'atu ya yi maganar. Kanta a ƙasa ta gaishe shi kafin ta ce za mu shiga gidan Alhaji ne mu gaisa. Ya ce to babu damuwa, ni ma yanzu zan shigo gidan. Ƙoƙarin ratse ta yake ya shiga cikin gidan, ta yi saurin ba shi hanya tana sunkuyar da kanta. Gani ta yau fuskarsa babu walwala da ya saba yi mata, ko da yake ai dole dama ya kasa sakin jiki da ita saboda ya san abin da ya yi. Ta kalli Sadiqa ta ce ku je, ga ni nan zan biyo bayan ku. Sadiqa ta kalle ta tana kallon Salim da ya wani kicin kicin da fuska yana kallon ta. Ya wani zuba hannuwansa a cikin aljihun jeans ɗin da ke jikinsa. Sadiqa jikinta sanyi ya yi gani yadda Naja'atun ta wani ɗaure mata fuska. Sai ta ja hannun Musaddiq suka fita daga gidan. Salim ya tsira mata ido bayan fitar su Sadiqa ya ce me kika fahimta ne daga gurin wannan dattijon? Cikin sanyin jiki da sarewa da al'amarin ta ce ni wallahi har yanzu na kasa gane inda ya dosa. Ɗazun dai mun yi waya da shi na roƙe shi akan ya janye ƙudurinsa. Ya ce zai yi shawara, idan ya yanke magana zai faɗa wa Baba Malam abin da ake ciki. Cikin ƙunar zuciya Salim ya ce jikina baya bani cewar mutumin nan zai haƙura da ke my princess. Shin idan ya kasance shi ne ya samu damar mallakar ki ya zan yi da raina? Wataƙila ma ina jin shi kenan ƙarshen rayuwata ne ya zo. Cikin wata iriyar siga ya yi magana yana matsawa kusa da ita. Hawaye ne suka ƙwace mata ta ce my prince, ka daina wannan magana don Allah. Insha Allahu Allah ba zai bashi nasara ba. Ni ba ni da wani miji sai kai. Maganar ce ta makale a bakinta sakamakon zuwansa gurin. Ya kalle su sun yi wani dab da junansu kamar za su rungume junansu. Kana kuma kallon yanayinsu za ka fahimci suna cikin mayen son junansu a lokacin ko me za su iya aikatawa. Tsawa ya buga musu yana kallon Salim ɗin ya ce kai me ya haka? Ka tsaya dab da ita rungume ta za ka yi ko me? Salim ya gaggawan barin kusa da ita yana sosa kansa irin na kunya ya ce, Kawu ka san sau tari nakan shiga wani yanayi idan yarinyar nan na kusa da ni. Don Allah kawu ka yi wani abu akan al'amarin aurena da ita. Kallon shashasha yake masa kafin ya yi kwafa ya kalle ta tana raɓa a jikin bango tana goge fuska. Kamar zai ce wani abun sai kuma ya fasa ya kalli Salim ɗin rai a ɓace ya ce shige mu je. Salim ya shiga sosa kansa yana ɗan kallonta ta ƙasan ido. Ya fita daga gidan shi ma ba tare da ya sake kallon inda take ba. Ya fita, ran shi a ɓace, wani irin kishi ne yake damunsa a zuciyarsa ganin abin da yanzu ya wanzu tsakaninta da Salim. Cikin sanyin jiki da mutuwar jiki ta fita daga gidan, ko da ta fita kai tsaye gidan Alhaji ta nufa tana tafiya kanta a ƙasa. Ga wani irin faɗuwa da gabanta yake. Ko da ta fita kai tsaye gidan Alhajin ta nufa tana tafiya kanta a ƙasa. Ga wani irin faɗuwa da gabanta yake. Tana tunanin idan ta shiga gidan da wani irin ido za ta kalli mahaifiyar abban nasu. Matar da ta ɗauka a matsayin kakarta suke wasan jika da kaka da ita. Yau a wayi gari wa ita ce take nema ta zama surukarta. Akwai ƙauna da fahimta a tsakaninta da Hajiyar. Tana ganin idan Abba Abbas ɗin bai janye ƙudurinsa ba, za ta nemi taimakon matar. Tunda mahaifiyarsa ce wataƙila idan ta yi masa magana ya janye. Tana shiga gate ɗin gidan ta hangi Abba Abbas ɗin da Abba Alhassan ƙaninsa da kuma Salim ɗin a tsaye a jikin wata mota suna magana. Tun daga nesa take kallon su. Abba Abbas ɗin tsaki ta ja a zuciyarta ta kalli Salim da ke kusa da shi. Yaushe ma za a haɗa Salim saurayi mai tashe mai jini a jika. Gashi ɗan gayu ɗan ƙwalisa. Babu abin da yake burge ta da shi sai ƙayatacciyar fuskarsa mai ɗauke da siririn saje. Wanda ya masa kyau sosai. Tana bala'in son Salim saboda kyawunsa kuma ya iya kwalliya mai burgewa.
Shi kuwa Abba Abbas ya wani bar gashin fuska. Gemu duk ya cika masa fuska duk da cewa a gyare yake, hakan bai burge ta ba. Babban abin da yake ƙara sawa ta sake jin tsanar aurensa shine tsalle-tsallen furfura da ta fara fito masa a gashin fuskarsa. Ai abin dariya ne ma ta nuna wa ƙawayenta shine mijinta. Gaskiya ita kan ba za ta iya aurensa ba. A tsarinta ta fi son ta auri saurayi wanda za su mori ƙuruciyarsu. Amma auren Abba Abbas babban naƙasu ne a tattare da ita. A natse ta iske inda suke tsaye kamar munafuka ta dinga ɓoye fuskarta tana gaishe da Abba Alhassan. Ya amsa fuska a sake yana ɗan kallonta a fakaice. Hakika yarinyar na burge shi matuƙa, tana da hankali da nutsuwa, kuma babu shakka idan ɗan uwansa ya aure ta ya yi dace da samun mace ta gari. Abba Abbas kuwa ƙoƙarin shiga mota yake yi bai ko kalle ta ba, don har yanzu haushinsa yake ji ita da Salim ɗin. Simi-simi ta wuce cikin gidan, Abba Alhassan ya shiga motar ya zauna kusa da ɗan uwansa. Salim ya ja motar suka nufi kasuwa. Hajiya Abu na zaune a ƙasan kafet, Saddiƙa da Musaddiq na gefenta suna mata wasa kamar yadda suka saba idan sun zo gidan. Ita kuma sai biye musu take yi. Ta riƙe hannun Musaddiq tamau, wai sai ya bata kuɗin shara. Sai ya bata kuɗin shara na shekara 2. Yaron sai dariya yake mata yana cewa ta sake shi zai tambayi abbansu ko nawa take so za a bata. Ita kuwa ta yi kicin kicin da fuska kamar gaske ta ce ita sai ya bata za ta cika masa hannu. Idan kuma bai bata ba sai ta cire masa kayan jikinsa a bakacin kuɗinta. Saddiƙa sai dariya take musu. Musaddiq na ganin Naja'atu ta shigo ya ce, "Yauwa yaya Naja'atu, ki zo ki cece ni a gurin tsohuwar nan, tana so ta karya min hannu." Hajiya Abu ta ce, "Kina zuwa nan sai na murɗe miki hannunki don dukkaninku zan iya da ku."
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.